الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci, a wannan guri, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Muhammad Indimi, wanda yake Maiduguri a jihar Borno. A wannan yammaci namu 5 ga watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1429, wanda kuma ya zo daidai da 4 ko ga watan tara shekarar miladiya ta 2008. Muna cikin tafsirin surat Yunus, a inda muka kwana akan aya ta 92. Kafin mu je ga karatun waɗannan ayoyi ko ayoyin da za mu karanta a yau, za mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyin da muka samu. Akwai wani bawan Allah da ya rubuto tambayarsa a jiya, ya rubuto ta da Larabci, amma abin da yake faɗa yake cewa yana so a yi masa cikakken bayani dangane da tashi tsaye don girmama wanda yake shigowa ko wani babba da ya zo. Wannan matsala ce wacce take da nassi ƙarara a cikinta. Batun tashi tsaye don girmama wani matsala ce mai nassi. Duk kuma matsalar da take da nassi to ba ta da wahalar yanke hukunci a kanta. Matsalar da babu nassi ƙarara ita ce wala Allah ijtihadi zai iya sassaɓawa a kai. Amma idan da nassi to ko da an samu saɓani, wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza, to janibin da yake da nassi shine janibin da yake yin rinjaye daga ƙarshe. Ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad da littafin Al'adab al-Mufrad na al-Imam al-Bukhari da Sunan Tirmidhi da Abu Dawud da wasu daga cikin littattafan hadisai, hadisin Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu ta'ala an. Wata rana ya fito sai ya samu Abdullahi ibn Amir da Abdullahi ibn Zubair. Sai Abdullahi ibn Amir ya miƙe masa tsaye, Abdullahi ibn Zubair kuma sai bai tashi ba. Sai waɗanda suke tare da Muawiya suka ga cewa Abdullahi ibn Zubair bai kyauta ba, yaya ga shugaba khalifa ya fito, wasu sun tashi amma wani bai tashi ba. To shine sai Muawiya ya ce a'a, su ƙyale shi. Ya ji Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yana cewa man ahabba an yatamathala lahu ar-rijalu qiyaman falyatabawwa maqadahu fi an-nar. Wanda duk yake so, yake sha'awar mutane su miƙe tsaye don girmama shi, to wannan ya nemi mazauninsa, masaukinsa a cikin wuta. Kaga wannan nassi ne karara, kuma hadisi ne sahihi wanda la gubara alai. Rijaluhu rijalu shaykhain, babu da wata illa ko kaɗan. Ya zo da ruwayoyi daban-daban, ya zo da ruwayoyi daban-daban. Akwai lafazin da ya shi kansa Muawiya yake cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa man ahabba aw man sarrahu an yatamathala lahu rijalu qiyaman falyatabawwa maqadahu fi an-nar. Wanda duk yake son mutane su tashi tsaye, yake farin ciki da haka, to ya nemi masaukinsa a wuta. Kaga wannan nassin yana nuna haramci, tunda aka ce a nemi masauki a wuta, ba za a ce wa mutum ya nemi masaukin shi a wuta ba sai idan ya aikata abin da yake haramu. Idan abin da ka aikata makaruhi ne, to ba a cewa ka nemi masaukinka a wuta dan ka bar makaruhi ko ka aikata makaruhi. Dan ka aikata makaruhi ba a cewa ka nemi masaukinka a wuta. Wannan nafsi ne da yake nuna haramci. Waɗanda Suke halatta abin suna yin hujja da hadisin Sa'ad ibn Mu'adh lokacin da aka zo da shi. Kun san a ghazwatul Khandaq, ghazwatul Ahzab, wani kafiri ya harbe shi, aka ɗauko shi akan jakinsa, aka taho da shi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad ibn Mu'adh shine sayyidul Aus, shine shugaban kabilar Ausu. Da aka zo da shi akan jaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hango shi sai yake cewa 'yan kabilarsa: "Qumu ila sayyidikum, qumu ila sayyidikum, ku tashi zuwa ga shugabanku." Ya tabbata a cikin Musnad na Imamu Ahmad da kuma kitabun littafin Al'adab al-Mufrad na Imam Bukhari da Sunan Tirmizi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da su: "Qumu ila sayyidikum fa anzilu, qumu ila sayyidikum fa anzilu, ku tashi zuwa ga shugabanku, ku sauko da shi daga kan jakin da yake kai." Kaga wannan tashin ya sha bamban da wancan. Akwai alqiyamu li rajul aw li shakhs, akwai kuma alqiyamu ila shakhs. Shi yasa malamai suka bambanta tsakaninsu. Ka iya tashi zuwa ga mutum ka taryo shi, ka karɓo abin da yake hannunsa, wannan duk ya halatta, shine alqiyamu ila shakhs. Shi yasa Annabi ya ce ila sayyidikum, amma li sayyidikum, wasu suna karanta hadisin qumu li sayyidikum, tare da cewa babu wata ruwayar da ta zo haka, babu inda ta zo da lamun qumu li sayyidikum, sai dai ila sayyidikum. To za mu ga duk inda aka tabbatar da alqiyam, aka ce manzo Allah ya tashi, zaka ga tashi ne zuwa Fatima yarsa idan ta zo ziyara gidansa, yakan tashi ya taryo ta, ya qumu ilaiha. Akan ce yakan tashi ya taryo ta ilaiha, amma ba ya qumu laha ba. Abinda ake saɓani a kansa shine alqiyamu lishakhsi wa laysa alqiyamu ila shakhs. Alqiyamu lishakhs, alqiyamu lishakhs, allamu ɗin nan litta'zim, ka tashi domin ka girmama shi. Ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi, hadisin Anas dan Malik da salsala kyakkyawa. Anas ibn Malik yana cewa: lam yakun shakhsun ahabbu ru'yatan ilaihim min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ولكن إذا رأوه لا يقومون له لما يعلمون من كراهيته لذلك. Anas dan Malik yake cewa babu wani mutum da sahabbai suke so, to ba mutumin da sahabbai suke so irin yadda suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma idan suka gan shi ba sa tashi su je, ba sa tashi tsaye kam dan sun gan shi, lima ya'lamuna min karahiyatihi lidhalik. Anas ya ce saboda sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son haka. Kaga idan girmamawa ce, babu shakka babu wanda ya cancanci a girmama shi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin akwai waɗanda suke cewa ai ana tsayawa ilimin ne, idan malami ne ka tashi ka tsaya masa kam, to ka tsayawa ilimin ne, ba wai shi ka tsayawa ba. To idan ilimin ne, akwai wanda ya kai manzo Allah ilimi? Ana a'lamukum billah, shi ce na fi ku sanin Allah ba. To amma duk da haka sahabbai ba sa tsayawa domin ainihin su girmama shi, saboda sun kula cewa baya son haka. Ashe kenan ya kamata idan mutum malami ne ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan, shi ma ya kyamaci abu, ya nuna musu cewa shi ma baya so. Domin haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa sahabbansa baya son abin da suke yi masa. To su kuma idan ya nuna musu baya so, ya kamata su taimaka masa kada su riƙa tashi din. Domin wani za su ce duk da baya so ya kamata dai mu tashi. A'a, Annabi yana cewa: wala takunu auna lishaitani ala akhikum, kada ku taimaka wa shaidan a bisa dan uwanku. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Ku taimaki juna 'alal birri wat taqwa, akan abin da yake alkhairi ne, akan abin da yake taqwa ne. Kada ku taimaka wa juna akan abin da yake al-ism, zunubi ne, wal udwan, ƙetare iyaka ne. Saboda haka tashi tsaye domin girmama shi a lokacin taimakawa shaidan ne a kansa, kuma taimakekeniya ne akan al-ismi wal udwan, wanda Allah maɗaukakin sarki ya hana. Akwai kissar da Al-Khatib al-Baghdadi ya kawo a Tarihu Baghdad, na jin tarjamar Ali ibn al-Ja'd, Ɗaya daga cikin malamai mashahurai. Wata rana Khalifa Al-Mutawakkil Billah, Al-Mutawakkil Billah, kun san shine wanda ya taimaka wa Ahlus Sunna a zamaninsa bayan waɗanda ya gada, waɗanda suka gabace shi daga cikin halifofin daular Abbasiyya, tun daga kan Ma'mun har zuwa kan Al-Mu'tasim har zuwa kan Al-Wathiq Billah, sun gallaza wa Ahlus Sunna da Imamu Ahmad da sauransu. To shi Al-Mutawakkil Billah shine khalifan da ya taimaki Ahlus Sunna a zamaninsa, aka saki Imamu Ahmad kuma aka sakar wa sunna mara ta ci gaba da walwala. To wata rana ya kirawo waɗanda suke sai da gwalagwalai domin ya sayi gwalagwalansu. To shikenan suna zaune a fada sai ya fito. Da ya fito duk sai aka miƙe tsaye. Sai Ali ibn al-Ja'd. Ali ibn al-Ja'd malamin hadisi ne babba mashahuri, yana da Musnad, sunan shi Musnad Ali ibn al-Ja'd. To sai ya kasance shi kadai bai tashi ba. Da bai tashi ba, mutane sai aka shiga gunaguni, yaya kowa ya tashi domin ya girmama halifa, amma shi wannan malamin ya ƙi tashi, gashi kuma hajarsa ya kawo a saya. To sai bayan an gama gunaguni ya ce a ƙyale shi. Daga baya sai ya ja shi gefe ɗaya, shi Khalifa Almutawakkil, ya ce da shi, ya kai min haka, kowa ya girmama ni, kai ka ƙi tashi? Shine sai ya ce masa, a na ƙi tashi ne saboda hadisin da na ji na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama da yake cewa man ahabba an yatamathala lahu ar-rijalu qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar. Saboda haka ni taimaka maka ne. Khalifa sai ya ji daɗi, don haka da ya zo ma sai ya masa cinikin gwalagwalai na dubunnan dinari, dubunnan dinari. Mutane sai suka yi ta mamaki, yaya a sa al'adab kuma ma'a zalika an sai kayayyakinsa, gashi ya muna na ladabi amma kuma an sai kayayyakinsa, tare da cewa shi ba muna da ladabi yayi ba, ya taimaka wa khalifa ne, bai yi abin da zai jefa shi cikin wuta ba. Don haka wannan shine hukunci. Amma maganar cewa a iya tashin mutum a girmama shi saboda iliminsa da sauransu, wannan duk bai inganta ba. Idan ma an samu wasu daga cikin malamai sun faɗa haka, to magana ce take marjuhiya, magana ce take ba ta da rinjaye domin raunin dalilin da ta dogara da shi. A nan kuma akwai hadisi wanda shi ma zai iya ƙarfafar janibinmu, wanda yake cewa la taqumu kama yaqumu al-a'ajim yu'azzimu ba'dhum ba'dha, kada ku riƙa tashi kamar yadda ajamawa suke tashi suna girmama sashinsu. To wannan hadisi da'ifi ne, bai inganta ba, shi yasa ba za mu yi hujja da shi ba, ko da kuwa ya goyi bayan matsalar a bisa fahimtar da muka yi, kasancewarsa da'ifi ne za mu bashi. Sannan kuma a cikin babin akwai hadisai waɗanda suka inganta, wa fi sahihi ghunyatun an da'if. Idan aka samu sahihi to ya wadatar, ba a buƙatar kuma da'ifi. Saboda haka wannan ita ce matsalar tashi tsaye. Ibnu Taymiyya a cikin Alfatawa, cikin wasu masail da ya faɗa, ke cewa to wani lokaci akan iya zuwa wani mawkifi, wani guri wanda kowa zai tashi ya girmama wani shugaba. Idan kai kuma baka tashi ba, to zaka gamu da gamanka. Wato za a iya sa shugaban nan zai iya sa zabaniyansa su casa ka ko a yi kurkuku da kai. Ibnu Taymiyya ya ce to a irin wannan yanayin sai ka tashi. Dan daman kai ai rashin tashin kada ka taimaka masa ne, to shi kuma yana so har ma zai cutar da kai akan wannan. Ya ce sai ka tashi tare da kai ba ka san haka, ka tashi din, haka shi yake so, tashi ka abin nan, ka tsaya tsaye din, wannan ingiza shi cikin wuta yake yi. To haka Ibnu Taymiyya yake faɗar wannan. A wannan shine batun tashi tsaye domin girmama wani. Mai tambayar ya sake tambaya, to idan ya kasance a masu tsayawa a bayan wani fa ƙiƙan, ban sani ba a bayana akwai wani ko babu, ban sani ba. To masu tsayuwan nan na bayan mutum fa, to su ma idan tsayuwan nan suna yin ta ne ta'aziman, suna yi ne don girmamawa, sun shiga ciki. Idan kuma suna yi ne don gadi, akwai abin da ake ganin buƙatar a yi haka ɗin saboda tsaro, in akwai buƙatar haka ɗin saboda tsaro, to kaga wannan ya fita daga cikin babin da muke magana a kansa. Muna maganar babin tsayuwa don girmamawa, ba wai tsayuwa don tsaro ba. Idan muka ga hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, lokacin da ya sallah a zaune, sahabbai suka yi sallah a bayansa a tsaye, suka yi sallah a bayansa a tsaye. Da ya juyo Yake cewa laqad kittum an taf'alu fi'la Farisa war Rum yaqumuna limulukihim qiyaman wa hum julus. Saura kiris ku yi irin aikin Farisawa da Rumawa, sarakunan suna zaune su kuma suna tsaye ke kama kansu. Ku duba fa, a cikin sallah ne. Duk tsayuwar nan ta sahabbai a sallah Allah suke yi wa, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya san haka, su ma kuma a ransu haka suke, dan Allah ne ya ce wa qumu lillahi qanitin. Don haka wannan tsayuwar Allah suke yi wa. To amma saboda ta yi kama da tsayuwar a'ajim, wato ajamawa ga sarakunansu, manzo Allah ya nuna cewa kada su yi. Ya ce idan liman ya yi sallah a tsaye su yi sallah a tsaye, idan ya yi sallah a zaune su yi sallah a bayansa su ma a zaune. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu. To kaga duk da cewa zuciyarsu ta yi nisa da batun ta'azib, amma duk da haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya hana su. To haka ita kanta wannan tsayewa idan ba larura ba ce, kusuwa da aka hango, barinta shine yafi alkhairi akan yinta. To ina ga wannan za mu takaita akan wannan tambaya, in ya so sai mu koma cikin tafsiri mu ci gaba da akan ayar da muka tsaya. A jiya mun tsaya akan aya ta 92, za mu tashi akan aya ta 93.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم. إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana yadda nihayatu Fir'auna ta kasance, ƙarshen lamarin Fir'auna. Mun tsaya akan ƙarshen ayar da ta yi mana bayani akan yadda Allah Maɗaukakin sarki ya halaka Fir'auna a cikin teku. A inda muka yi bayani, duk da cewa a lokacin lokaci ya ƙure mana, ba mu samu mun karanta maganar shi Ibnu Arabi ba, wanda akwai buƙatar mai haka ɗin. Yadda muka saba idan muka kawo magana mu ce to ga yadda maganar take, don kada a ɗauka ƙage muke yi. A shi Ibnu Arabi ɗin nan, kamar yadda muka ce, wata ɗa'ifa, wata jama'a suna girmama shi ƙwarai da gaske, har suna masa laƙabi da Ashekul Akbar. To idan aka ce Shekul Akbar, babba shehi babba wanda a wani lokaci ya yi da'awar shine khatamul auliya'i, aka ce ya faɗi wannan magana, watakila wanda ya saba jin sunansa yana kai kawo akan harshen wasu malamai ya ji abin gingirin gim. Anya ko wannan ba kage ba ne, ba ainihin ƙazafi ba ne aka yi masa? To ba ƙazafi ba ne aka yi masa. A cikin littafinsa Alfutuhatul Makkiya, wurare guda biyu, a farko farkon littafin a babi na 62, inda yake maganar waɗanda suke Ubangiji ya halicce su domin wuta, ya zana sinfofi guda, ya zana sinfi guda huɗu. Ya ce akwai almutakabbiruna, masu girman kai, waɗanda sun san gaskiya suka take suke bauta ma wani Allah ko ake bauta musu. A nan ya ce akwai Fir'auna a ciki. Sannan sinfi na biyu ya ce su ne mushrikai. Sinfi na uku ya ce mu'attila, waɗanda kwata-kwata ba su yadda akwai Allah ba. Sannan sinfi na huɗu ya ce munafukai, waɗanda suke nuna imani a zahirinsu amma a baɗininsu kuma suna ɓoye kafirci. To kaga a nan ya jefa Fir'auna cikin wuta. To amma da tafiya ta yi tafiya, a cikin wannan littafin Alfutuhatul Makkiya, a can babi na 167, waccan magana ya yi ta a babi na 62. Don haka bayan babi 100, don littafin ƙato ne, yana faɗar makamat, mataki-mataki da bawa zai yi ta takawa har ya kai mataki na yaƙini, na fana'i, lokacin da zai ga cewa shi ma Allah ne. Abin da yake faɗa a cikin littafin kenan. To mata ya zo babi na 167, a nan ne yake ƙarrara wannan aƙida, yake cewa lalle Allah lamma alima annahu qad taba'a ala kulli qalbin muzhirin lil jabarut wal kibriya, yayin da Allah ya riga ya san cewa yayi rufi akan duk kowace zuciya ta wanda yake nuna girman kai Da ƙasaita da ƙafafa. Wa anna fir'auna fi nafsihi adhallu al-adilla, ya ce kuma Allah ya san fir'auna a zuciyarsa mafi ƙasƙancin makaskanta ne. Wato fir'auna a zuciyarsa yana jin shi makaskanci ne, a zahirinsa ne yake nuna jabaruti. Sai ya sa Allah ya umarci Annabi Musa da Haruna alaihi salam, ya ce su yi masa mu'amala da tausayi da tausasawa saboda abin da yake cikin baɗininsa na jin ƙasƙanta. Wannan ina faɗa muku magana Ibn Arabi bace, ba tawa ba. Suka ce ya ce a baɗininsa yana jin shi ƙasƙantacce ne, a zahirinsa ne yake nuna ƙasaita da isa. To sai Allah da ya san baɗininsa sai ya ce wa Musa da Haruna, ya ce to ku yi masa mu'amala da rahama da tausasawa saboda baɗinin nan nasa da yake nuna ƙasƙanci. Ya ce faƙula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa magana mai taushi, wala Allah ko ya wa'azantu ko ya ji tsoro. Ibnu Arabi ya ce to kaga la'alla wa'asa idan Allah ya amfani da ita to wajibi ne ta auku, wajibi ne ta auku, tunda Allah ya ce la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha, ashe kenan wajibi zai wa'azantu kuma zai ji tsoron Allah din. Saboda haka ya ce sai lokacin da ya ga ya shiga wato cikin teku, hanyoyin tsira duk sun yanke masa, ya ga ba mafita, babu ainihin babu matsera, to a wannan lokaci laja'a ila ma kana mustatiran fi batinihi, shikenan sai ya koma zuwa ga abin nan da yake ɓoye a cikin baɗininsa na ƙasƙanci da buƙatuwa zuwa ga Allah. Li yatahaqqaqa inda almu'minina wuqu'ur raja'i ilahi, cewa dan ya tabbata a gurin mu'minai cewa abin da Allah ya yi fata fa sai ya tabbata. Sai ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Yace farafa al-ishkal min al-ishkal. Saboda haka sai ya kawar da dukkan wani iskali da kan iskali, wato dukkan wani wata yana da wata shakka game da imaninsa, sai Fir'auna ya kawar da ita da wannan kalma. Ya ci gaba da cewa inda yake cewa wa ana minal muslimina khitabun minhu lil haqqi ta'ala, yana gaya wa Allah ne cewa yana cikin masu musulmi, yana cikin masu miƙa wuya, li ilmihi annahu subhanahu yasma'uhu wa yarahu, dan ya san Allah yana jin sa yana ganin sa. Fa khatabahu al-haqqu bi lisanil ghaibi. Ibnu Arabi ya ce sai Allah ya yi wa Fir'auna magana da harshe na gaibi, ya ce al'ana azharta ma qad kunta ta'lamuhu, yanzu kuma ka fito da abin da daman ka san shi a ranka, wa qad asaita qablu, a da can ka saba mun, wa kunta minal mufsidina, ka zama daga cikin masu barna. Yace yana nufin mabiyansa masu barna, wato mabiyansa, atba'ika. Wa ma qala lahu, Ibnu Arabi ya ce Allah bai gaya wa Fir'auna ya ce masa wa anta minal mufsidina ba, bai ce masa wa anta minal mufsidina ba, sai ya ce wa kunta minal mufsidina. Wannan duk dan ya tabbatar maka da cewa ayar tana nuna Fir'auna mumini ne. Sai ya ce fahiya kalimatu bushra lahu, wannan kalma ta bushara ce ga Fir'auna. Arrafana biha, mu kuma ya sanar da mu wannan kalma, linarjuwa rahmatallahi, linarjuwa rahmatahu, dan mai fatan rahamarsa, ma israfina wa iftarina wa ifratina, duk da wuce gona da iri da za mu yi da laifin da za mu yi, kada mu yanke ƙauna daga rahamar Allah. Ga Fir'auna shi ma ya same ta. Yace sannan Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yace a yau za mu tserar da kai da jikinka dan ka zama aya ga waɗanda suke bayanka. Ibnu Arabi ya ce ya'ani litakuna najatu liman ya'tiya ba'daka aya, domin tserar da kai da za mu yi wannan ta zama aya ga wanda za su zo bayanka, wato ta zama alama. Idza qala ma qultahu takuna lahu najah mithlu ma kanat laka. Idan wanda zai zo bayanka shi ma ya faɗi irin abin da ka faɗa sai ya tsira kamar yadda ka tsira. Wa ma fil aya, Ibnu Arabi ya ce a cikin wannan aya babu cewa anna ba'sal akhirah la yartafi. Yace a cikin ayar ba a ce ba a ɗauke masa azabar lahira ba. Wa anna imanahu la yuqbal, a ayar ba a ce ba a karɓi imaninsa ba. Wa inna ma fihi anna ba'sa ad-dunya la yartafi'u amman nazala bihi.
Abinda kawai ayat ta nuna, azabar duniya ba za a ɗauke ta ba ga wanda ta sauko masa, idza amana fi hali nuzulihi, idan yayi imani lokacin da azabar take sauka, illa qauma Yunus alaihi salam, sai mutanen Annabi Yunus su ne aka yi ma wannan kautar. Fa qawluhu, ya ce to fadar Allah da ya ce fal yawma nunajjika bi badanika, a yau za mu kuɓutar da kai da jikinka, bi ma'ana abin da yake nufi annal azaba la yatahaqqaqu illa bi zahirika, azabar da za mu yi maka a zahiri ne kawai za mu yi maka ita, a gangar jikinka kawai za mu yi maka. Wa qad araitu al-khalqa najatahu min al-azabi, Allah yake ce masa na nuna wa halittu cewa na kuɓutar da Fir'auna daga azaba. Fa kana ibtida'ul gharqi azaban, don haka farkon nutsewarsa a ruwa azaba ce. Fasaratil mautu fihi shahadatan, da ya mutu a cikin ruwa sai ya zama shahidi. Kaji ma ba wai kawai mumini ba fa, ya ma mutu shahidi ne, shahidul gharqi, khalisatan bari'atan, kuma mutuwa ta shahada wacce take mai tsarki kubutacciya, lam yatakhallalha ma'siya, wacce babu saban Allah a cikinta. Faqubida ala afdali amalin, aka karɓi ransa yana aiki mafi daraja mafi tsada, wa huwa talaffuzu bil iman, yana tsakiyar fadar kalmar ta imani aka karɓi ransa. Kullu zalika, wai ya ce duk Allah yayi haka ne hatta la yaqnuta ahadun min rahmatillahi ta'ala, dan kada wani ya tseba ƙauna daga samun rahama. Wal a'malu bi khawatimiha, ayyuka kuma ana lura ne da na ƙarshen su ba na farkon su ba. Har dai ta kai yake cewa, ya ce a cikin ƙarshen kissa din Allah da ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya, ay alama ala husulin najati, alama ce bisa cewa ka kuɓuta kai. Faghfala aktharun nasi an hadhihi al-aya, ya ce amma da dama daga cikin mutane, yana nufin wai mu, sai muka gafala daga wannan ayar. Faqadaw ala al-mu'mini bishaqa'i, sai suka hukunta wa mumini cewa shaqiyi ne. Wa na muminin kenan? Wai Fir'auna. Wai sai muka gafala ba mu tsaya mun lura da ayar ba, sai muka ce wa wannan mumini shaqiyi. To ba za mu fasa cewa shaqiyi ba. Yadda Allah ce fa utbi'u fi hadhihi ad-dunya la'na, haka nan za a ci gaba da la'anarsa har gobe, har gobe, har Allah ya tashi alkiyama. Ibnu Arabi ya ce fa amma qawluhu fa awradahum an-nar, da ya ce ya shigar da su wuta, falaysa fihi annahu yadkhuluha ma'ahum, ai a ce ba a ce shi ma zai shiga tare da su ba. Bal qala jalla wa ala, ai abin da ma kawai Allah cewa yayi adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, ku shigar da iyalan Fir'auna cikin azaba mafi tsanani. Walam yaqul adkhilu fir'auna wa ala, shi ai kaga bai ce ku shigar da Fir'auna da iyalansa ba. Wa rahmatullahi ta'ala awsa'u, ya ce rahamar Allah tana da faɗi, tana da yalwa, min Allah yaqbala imanul muttar, a ce wai Allah ba zai karɓi imanin wanda yake cikin matsuwa ba. Wa ayyu ittirarin a'zamu min ittirari fir'auna fi halil gharq, ya ce akwai mutumin da ya shiga matsuwa irin matsuwar da Fir'auna ya shiga lokacin da ya ga ruwa zai cinye shi? Ai ba matsuwar da ta kai tashi. Yace kuma gashi ai Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Don haka kaga kenan Fir'auna ya zama mu'min. To wannan magana Ibnu Arabi ya maimaita ta a Fususul Hikam, da ba sai mun karanta ba. Kuma kamar yadda Alusi mai Ruhul Ma'ani, tafsirin Ruhul Ma'ani na Alusi, duk da Alusi yana daga cikin masu girmama Ibnu Arabi, domin shi ma yana da tasawuf, yana cikin masu girmama Arabi, don duk sanda zai kira shi sai ya kira shi da ash-shaykhul akbar qaddasa Allahu ruhahu, sai ya yi masa wannan taken da wannan kirarin da wannan addu'ar. Amma duk da haka shi ma da ya zo wannan wurin fa sai da ya jinjina wa abin, ce kai abin ya yi girma fa. Amma da yana ganin wai a yi masa uzuri ijtihadi yayi, wai manzo Allah ma ya ijtihadi ya saba wa Alqur'ani, don haka in Ibnu Arabi ya ijtihadi ya saba wa Alqur'ani kada a matsa masa. Yace wasu sun matsa masa lamba ƙwarai da gaske, wasu ma sun kafirta shi, ya ce amma abin bai kai haka ba. Kuma shi da kansa yake gaya mana abin da Ibnu Arabi bai tsaya kan imanin Fir'auna ba, mutanen Annabi Nuhu ma gaba ɗaya ce sun mutu muminai ne, wanda dufa da ya cinye. Ibnu Arabi ya ce duk muminai suka mutu. To wannan yasa Ibnu Taymiyya ya rubuta risala kacokam don yi masa raddi. Akwai wani malami wanda shi kuma ya rubuta littafi wai shi yana goyon bayan Ibnu Arabi, wai shi ya goyi bayan Ibnu Arabi. Littafin da wani malami Al-Qazwini ya yi masa raddi yake cewa In ka ga maganganun, kai ka ce maganganun yara ne ƙanana. Ya ce misalinsa misalin wani mutum ne da ba a san shi ba, bai da wani matsayi, ba a san shi, kowa ba wanda ya san shi, sai ya je Maka kawai sai ya nufi rijiyar Zamzam, sai ya fitsari a ciki wai dan ya shahara. Ce to haka wannan mutumin yake, ya zo yana karfafar imanin Fir'auna kamar yana fitsari ne a rijiyar Zamzam ba. To haka nan daga cikin malaman da suka yi Ibnu Arabi raddi akwai ainihin al-imam abin nan al-Mulla al-Qari. Yana da wata risala da ya rubuta, sunanta Farra al-Aun mimman yadda'i iman Fir'aun. Wato duk wani taimako ya guje, ya gudu, ya bar mutumin da yake da'awar imanin Fir'auna. To Ibnu Taymiyya yana da maganganu wanda jiya mun karanta wasu daga ciki a wajen yin raddi ga wannan maƙula wacce take cewa Fir'auna mumini ne. Kuma duk ga wanda ya san aqida irin ta su Ibnu Arabi, Ibnu al-Farid, Ibnu Sab'in, Afifu Tilmisani, Sadruddin al-Qunawi da sauran waɗannan waɗanda suka tara aqida ta ahlul wahda, aqidar daga baya wani malami ya zo ƙasar da yana koyar da mutane, ya dilmiyar da mutane da sunan tarbiyya, aka dinga cewa mutum ya zo a bashi tarbiyya ya ga Allah. Aqidar waɗannan mutane ne wanda duk ya san maganar irin maganganun waɗannan mutane ba zai yi shakkar maganar da Ibnu Arabi ya yi ba. Mutumin da yake cewa aqada al-khala'iqu fil ilahi aqaidan wa ana i'taqadtu jami'a ma i'taqaduhu, yake cewa mutane ko halittu suna da aƙidu daban-daban game da Allah. Wani ya bauta wa Allah, wani ya bauta wa shaidan, wani ya bauta wa ruwa, wani ya bauta wa gunki, wani ya bauta itace, kowa da yadda yake fahimtar Allah. Ya ce to wa ana i'taqadtu jami'a ma i'taqaduhu, ni duk aƙidunsu na haɗa gaba ɗaya. To kaga wannan bala'i har ina? To mutumin da zai faɗi wannan, kaga dan ya girmama Fir'auna, ya kare Fir'auna, ya kare mutanen Annabi Nuhu, ya kare waɗanda suka bauta ɗan maraki, ya ce ba ɗan maraki suka bauta ba, Allah suka bauta. Kaga ai duk ba za ka yi mamaki ba. To abin da zai sa mu tsaya muna bayani, saboda akwai waɗanda suna girmama shi har yanzu, musamman a cikin malamai da suke da su a nan ƙasar. Akwai wanda a rubuce-rubucen su ma za ka ga ana ta kawowa, ana hujja da Ibnu Arabi, tare da cewa ga irin aƙidarsa, ga irin maganganunsa. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa: ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Wannan faifai ne na ƙarshe wanda ta'aliki ne Ubangiji yake yi a cikinsa game da abin da ya gabata a fayafayen da suka wuce, fayafaye huɗu da muka karanta na kissar Annabi Musa a wannan sura. Wannan faifai na ƙarshe shine yake gaya mana yadda dai al'amarin ya ƙare cikin baƙin cikin iyalan Fir'auna da shi kansa Fir'auna ɗin. To shine Ubangiji yake ta'aliki a faifan ƙarshe, yake faɗar irin ni'ima da yawa Banu Isra'ila daga wannan lokacin. Bayan Allah maɗaukakin sarki ya halaka maƙiyansu, to Ubangiji kuma ya musu ni'ima. Ya ce: walaqad bawwa'na bani Isra'ila mubawwa'a sidqin, kuma haƙiƙa mun zaunar da Bani Isra'il a mazauni na gaskiya. Wa razaqnahum min at-tayyibat, kuma mun azurta su daga kayan daɗi. Famakhtalafu, ba su saba ba a junansu, hatta ja'ahumul ilm, har sai da ilimi ya zo musu. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawm al-qiyamah, lalle Ubangijinka shine zai yi hukunci tsakanin su ranar gobe kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suna sassaba wa juna a kansa. Allah yana ba mu labarin ni'ima ta addini da ni'ima ta duniya da yawa Banu Isra'ila. Ya ce ya zaunar da su mubawwa a sidikin, wato mazauna ta gaskiya. Mazauna ta gaskiya, lokacin da suka fita, sun fita ti, wato sun fita suka shiga sahara, suka samu nutsuwa dai. Yanzu dai Allah ya halaka makiyinsu, sannan kuma ya gadar da su abin da Fir'auna ya bari da shi da jama'arsa gaba ɗaya, kamar yadda Allah ce: wa awrathna alqawma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani Isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Allah madaukakin sarki yake cewa mun gadarwa waɗannan mutane, su ne Banu Isra'il, mun gadar masu mutanen da aka riƙa raunana su, aka dinga nuna musu kaskanci, mun gadar da su masharikal ardi, gabashin ƙasa da yammacinta, allati barakna fiha, wacce muka sanya albarka a cikinta.
Wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima sabaru. Kalmar Ubangijinka mai kyau ta cewa, kalmar Ubangijinka mafi kyau ta cewa zai taimakawa dukkan muminai sai ta tabbata akan Banu Isra'ila saboda haƙurin da suka yi. Muka yi kace-kace, muka rushe irin abin da Fir'auna yake yi, wa ma kanu ya'rishun, da shi da mutanensa da abin da suka kasance suna ginawa, don muka rushe. Kamar yadda Allah yake cewa fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim wa kadhalika wa awrasnaha bani wa kadhalika wa awrasnaha bani Isra'il. Haka nan muka fitar da su daga cikin aljannatai wa uyunin, da ainihin marmaro na ruwa, wa kunuzin wa maqamin karim, da taskoki na dukiya da suka bari, da ainihin matsayi wanda yake mai na karamci. Muka gadar da wannan ga Banu Isra'il. A wata ayar wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin. Muka fitar da su daga cikin gonakinsu da idan marmaro na ruwa wanda yake gudana a ƙarƙashin gidaddajinsu. Muka gadar da su wasu mutane daban wanda su ne ainihin Banu Isra'il. Haka Ubangiji ya yi musu. Haka Annabi Musa alaihi salam ya fita tare da su daga garin Masar, suka nufi garin Sham, wato ƙasar Sham, inda Ubangiji ya umarce su su je su shiga Baitul Maqdis. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi idkhulul arda al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Lokacin da Annabi Musa ya ce wa mutanansa ku shiga al-ard al-muqaddasa, ƙasa wacce take mai tsarki, ita ce Baitul Maqdis, ku shiga can, Ubangiji ya rubuta muku haka, kada ku juya baya kuna masu ainihin komawa da baya. Wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin, ku zama kun koma kuna hasararru. To a wannan lokaci da suka tsaya suna jayayya da Annabi Musa alaihi salam, su ba za su iya shiga ba saboda akwai Amalikawa a ciki, akwai wasu manya-manyan mutane masu tsawo da faɗin ƙirji, su ba za su iya zuwa su yaƙi da su ba. Inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha wa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Ba za mu fita ba sai sun fita. Bayan cewa Allah ya su je su yaƙe su, to ya za a yi ku ce ba za ku fita, ba za ku shiga ba sai sun fita? Maganar yaƙin kaga kenan ba za ku yi ba. Sannan kuma mutane ya za su fita daga ƙasarsu haka kawai? Mutane suna cikin ƙasarsu sai su fita nan ku ku shiga. To shine Annabi Musa alaihi salam a wannan lokaci bayan ya ga kangarewa su, ya roƙi Allah cewa ya raba tsakaninsa da mutanen da suke fasikai. Allah maɗaukakin sarki ya haramta musu shiga ƙasar kuma. Qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard fala ta'sa ala alqawmil fasiqin. Allah ya ce ya haramta musu shiga Baitul Maqdis shekara 40. Don haka suka shekara 40 suna yawo a cikin sahara, a cikin te. A wannan tsawon shekara 40 din ne Annabi Musa ya rasu. A wannan lokacin ne Annabi Harun shi ma ya rasu. Sai ya kasance sai Annabi Yusha, wanda shi ne ya yi jagorancin, suka je suka shiga ainihin Baitul Maqdis, wanda suka kama Baitul Maqdis ta zama a hannunsu, wanda yanki ne na Sham. Duk yankin Sham har yanzu yanki ne wanda yake da albarka, yana da albarkar 'ya'yan itatuwa, ga ruwa mai kyau. Wato 'ya'yan itatuwan da ake samu daga yankin Sham har yanzu ya fi daɗi wanda ake samu daga Syria da Lebanon da Palestine, wanda shine yankin Sham ɗin, da Jordan, shine yankin Sham a da. To wannan yanki yanki ne mai albarka, kamar yadda Allah yake cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu, barakna hawlahu. Wato ƙasar da muka yi albarka a gefenta ita ce ƙasar Sham. To Allah madaukakin sarki ya ba su dama suka shiga wannan ƙasa tare da Annabi Yusha ibn Nun. Bayan sun shiga sun yi zauna wani lokaci da suka ci gaba da kangarewa Allah, Ubangiji ya turo ɗaya daga cikin sarakuna na Rumawa, sarakuna na Rumawa, wanda shine Buktanassar, ya karkashe Yahudawa kisan kiyashi, irin kisan da ake faɗa Hitler ya yi musu, to irin wannan kisan ya yi musu shi kuma a lokacinsa Buktanassar ya yi kace-kace da su. Daga baya kuma dai ainihin suka samu dawowa suka karɓi ƙasar. Daga nan kuma suka ci gaba da kangarewa. Allah kuma ya kuma turo wasu sarakunan Yunan Su ma suka zo suka yaƙe su, kamar yadda Allah ce fa in uttum udna, duk sanda kuka koma hangarewa kuma za mu turo wanda zai maganin ku. Aka turo wani sarakuna daga cikin sarakunan Yunan wanda suka ƙwace ƙasar, suka ci gaba da mulkin su, kuma suka dinga nuna musu mulki na kama kar. Yahudawa suka zama wato baƙi 'yan tsirari a ƙasar a abin nan, har lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Isa alaihi salam. Maimakon da Allah ya aiko Annabi Isa alaihi salam su karɓi da'awar Annabi Isa su taimaka masa, sai ya kasance sun haɗa baki da sarakunan Yunan, sarakunan Greeks. Suna zuwa suna kai gulman Annabi Isa alaihi salam cewa yana ɓata talakawa, yana koyar da su wani addinin da ya saba wa addinin su mutanen Yunan. Lokacin mutanen Yunan gumaka suke bautawa. Kaga Yahudawa ga su suke da addini samawi, amma maimakon su taimakawa Annabi Isa alaihi salam ya isar da sako su ma su samu daula, tunda daular a hannunsu take aka ƙwace, a'a sai suka zunga zuwa suna sarar Annabi Isa a gurin ainihin sarakunan Yunan, sarakunan Greeks, har ta kai su wannan sarakuna sun tasarwa Annabi Isa za su kashe shi. A lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya jefa kamanceceniyarsa a cikin ɗaya daga cikin almajiransa, suka kashe shi, suna zaton sun kashe Annabi Isa alaihi salam. Allah yana cewa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya kamanceceniya ainihin tattare da Annabi Isa, ya sanya kamanceceniyarsa cikin wani almajirinsa, suka kama shi suna tsammanin sun kashe Annabi Isa, ashe ba shi suka kashe ba, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka shi zuwa gare shi. To haka nan suka ci gaba da zama a wannan yanayi har bayan shekara wajen 300, lokacin da wani sarki daga cikin sarakunan Yunan, cikin sarakunan su mutanen Greeks, ya karɓi addinin Kiristanci, shine Constantine. Da ya karɓi addinin Kiristanci, wasu sun ce ya shiga addinin Kiristanci ne don ya lalata Kiristancin. A lokacin ya tara malaman Kiristoci, ainihin aka zo aka ɓata addinin Kiristancin, aka sanya masa bid'o'i masu yawa a ciki. Ya zama na an caccanza abin nan Attaura da Injila gaba ɗaya. Suka caccanza littafin da Annabi Isa alaihi salam ya zo da shi, suka kawo ainihin dokoki sababbi irin wanda suka dace da abin da shi yake buƙata, shi kuma ya gina musu guraren ibada daban-daban. To haka nan suka ci gaba da zama a nan har lokacin da ainihin Allah Maɗaukakin sarki ya so wannan gari zai fita daga hannun su waɗannan ya koma hannun ainihin musulmi a zamanin Sayyidina Umar. A zamanin Sayyidina Umar a shekara ta 16 bayan hijira, daga cikin futuhat da Sayyidina Umar yayi, ya tura ainihin Abu Ubaida ibn al-Jarrah tare da wasu daga cikin dakaran mayakansa irin su Khalid ibn al-Walid da sauransu, aka je aka yi yaƙi irin su Amr ibn al-As, aka cinye wannan gari, aka kwato Baitul Maqdis. Kuma sun sallama Baitul Maqdis ne ba tare da yaƙi ba, wato ba su iya tsayawa sun dirkaki runduna ta musulmi ba a wannan lokaci. La iyaka da suka ga abin ya fi ƙarfinsu suka ce to a yi sulhu. Sai na Umar shi da kansa ba ya zo aka yi sulhu a wannan lokaci. Baitul Maqdis ta koma hannun musulmi, wanda har yanzu a yanzu take ƙarƙashin mulkin ainihin su abin nan Banu Isra'ila, wanda duk yawan musulmi har a yanzu a doron ƙasa sun kasa yadda za su cimma su kamma wannan mutane waɗanda suke 'yan tsirari. Duk a Yahudan da suke cikin Isra'ila gaba ɗaya ba su ce miliyan 3 ba. Ta kai har wani malami yake cewa da musulmin duniya kowa zai ebo wato cikin cokali da ruwa ya zo ya zuba a Isra'ila, to Isra'ila ruwan zai cinye ta saboda yawan mu. To amma gashi nan sama da shekara 50, sama da shekara 50, na wajen shekara 60, don ko yaƙin da aka yi na 1948 kaga yanzu shekara 60 kenan. Yahudawa sun gagara, suna ta kashe musulmi, suna ta yin abin da suka ga dama. To Allah Maɗaukakin sarki yake gaya wa Banu Isra'il, ya ce ya zaunar da su mazauni na gaskiya, ya azarta su mina tayyibati daga kayan daɗi iri-iri tun a lokacin da suke cikin te. Ba a wannan lokaci ba ne Allah dinga saukar musu da almannu was salwa, wanda kangarewa su suka yi ta cewa su sun gaji da abincin nan da Allah yake kawo musu, kabakin nan, yan tattabaru ɗin nan fa su sun gaji da su. Harka ta dan adam, wato dan adam ba wanda ya kai shi butulci.
Suka ce su wannan 'yan tattabaru da zuman nan da darban nan da ake sauka musu fa ta ishe su. Su yanzu suna son a roƙi Allah ya ba su kankana da albasa da duma da tafarnuwa da ka duba da Allah. To shine Allah madaukakin sarki ya ce fa makhtalafu, ba su sassaɓa ba hatta ja'ahumul ilm, har lokaci har sai da ilimi ya zo musu. Malamai suka ce wannan ayar, wasu malamai suka ce tana nufin fa makhtalafu, su waɗannan Banu Isra'ila ɗin ba su sassaɓa ba sai da annabawa suka zo, kamar zuwa Annabi Isa, sai ya zama da sun kangare, suka ce ba za su yi imani da shi ba. Wasu suka ce a ana nufin su Banu Isra'ila ɗin da Yahudawan da suka zauni Madina da wasu yankuna na gefe da Madina, irin Yahudawan Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Quraiza. Ai da duk kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama cin buri suke yi Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi ala al-kafirin. Da can ai neman nasara suke yi gurin Allah cewa Ubangiji zai turo wani annabi, suke gaya wa kafirai Qurayshawa Allah zai turo wani annabi, idan ya turo shi za mu imani da shi, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da shi, mu yaƙe ku, mu kace kace da ku, mu gama da ku. Lokacin da Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda hassada, yaya za a turo shi to daga cikin Larabawa ɗin, dan me bai zama daga cikin Banu Isra'ila ba? Shikenan sai suka kafirce masa, tare da cewa ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu. Amma saboda ɓoye gaskiya, wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqq wa hum ya'lamun, sun san gaskiya amma suka ɓoye ta, suka sa kafa suka take ta. Shi yasa malamai suka ce duk wani wanda yake cikin wannan al'umma Allah ya bashi ilimi, ya san gaskiya amma ya ki fitowa ya faɗa wa mutane gaskiyar, ya sa kafa ya take ta, to ya yi kama da Yahudawa, ya kwatanci irin kamanceceniyar Yahudawa, wanda kuma duk zai bauta wa Allah da jahilci, ya ƙi zuwa ya nemi ilimi, ya yi ta yin abubuwa ya ɗaban kaurarsa yadda ya ga dama, to wannan kuma ya ɗauki kamanceceniya ne ta Nasara. Don haka duk malaman wannan al'umma waɗanda suka ɓace to suna da kamanceceniya da Yahudawa. Allah ya ce ba su sasaɓa ba sai da ilimi ya zo musu, kamar yadda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake gaya mana, innal yahudu ikhtalafu ala 71 firqa wa inna an-nasara ikhtalafu ala 72 firqa wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa minha wahidatun fil janna wa 72 fil nar. Yahudawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudawa sun kasu gida ƙungiya ƙungiya 71, sannan Nasara su kuma suka kashi ƙungiya ƙungiya 72. Ya ce wannan al'umma kuma za su kasu ƙungiya ƙungiya 73. Ya ce kuma ɗaya ce daga cikin 73 ɗin nan za ta shiga aljanna, sauran duk sun cancanci shiga wuta. Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam suwaye, ya ce ma'ana alaihi al-yawm wa ashabi, waɗanda suke kan abin da nake kansa ni da sahabbaina a yau. Wannan hadisi ne sahihi, yana da turuq da dama, shi yasa malamai da dama suka inganta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa wannan al'umma ita ma za ta bi hanya irin hanyoyin waɗanda suka gabata, za su yi wa addinin musulunci a yaga, za su yi masa kaca-kaca, kowa zai kama wani yanki ya tsaya iya nan ya ce shi nashi shi ya fi, tare da cewa gaskiya kuma ɗaya ce. Kuma wannan ayar tana nuna mana cewa wannan saɓanin ba saɓani ba ne da za a iya magance shi, domin gaba ɗaya an dunkule, an cure, an tsintsiya maɗauki ɗaya, to wannan wa kanka lokaci ne. Annabi sallallahu